Shagalalliyar Uwa kashi na 16.
Sajida kuwa duk a ɗame take saboda kallon da Uncle Jabir yake mata, sabida duk haɗa ido sai ta ga ita yake kallo. Bayan sun ci abinci sun yi sallah, wanka suka yi suka huta, sannan suka fito falo don ganawa da Uncle, wanda duk kanshi ya kulle ya ƙosa ya san matsayin baƙuwar da Na'im ke tafe da ita. Mominka jiya take faɗa min za ka shigo, amma bata ce min da baƙuwa kake tafe ba, cewar Uncle yana murmushi yana kallon Sajida. Murmushi Na'im yayi ya ce, "Uncle, ba baƙuwa ba ce, sai dai ku yi haƙuri an muku laifi, shi yasa ma na fara da gidanka don ka fahimtar da momina wannan ɗin. Ita wannan ɗin da kake gani matata ce." Murmushi yayi ya ce, "Mahaifinka ya faɗa min lokacin auren, amma wallahi na manta da batun dan ni ma ina da tarin damuwoyin da ke damuna. Sorry son, congratulations." Ya miƙa masa hannu. Suka yi musabaha. Ajiyar zuciya Na'im ya sauke, sannan ya yi godiya ga Allah da ya sa Uncle ya san batun. Amma Na'im, ita ɗin wace ce kuma a ina iyayenta suke? Don in san da wacce irin kalma zan tunkari mominka, cewar Uncle yana kallon Na'im ɗin. Tarihinta ya ba Uncle, bai ɓoye masa ba, ya ƙara da cewa, Daddy ba mazauni ba ne, wata ƙasar ma ba mu san ya je ba. Lokacin da wata damuwar za ta zo ban san a wace ƙasa yake ba bare in kira shi. Ka san halin Momi, za ta iya korar 'yar nan ba tare da na sani ba, ni kuma ba zan iya jura ba, shi ya sa Uncle, cewar Na'im hawaye na biyowa idon shi, wanda shi ma Uncle ɗin hawayen tausayin Sajidar yake yi. Dubansa ya kai gun Sajida, bakinsa na rawa ya ce, "Yarinya, ko zan iya ganin hoton matar da ta ce ba ita ce ta haife ki ba?" cewar Uncle. Miƙewa ta yi tsam ta nufi ɗakinta da ta ajiye jakarta, wanda ko da yaushe hoton na a cikin handbag ɗinta kamar ID card. Ɗaukowa ta yi ta dawo ta miƙa wa Na'im, shi kuma ya miƙa wa Uncle ɗin. A zabure Uncle ya miƙe tsaye yana kallon hoton ya ce, bakinsa na rawa, "Salima ce wannan ai, kuma hoton nan tare muka je a gurin aka ɗauke ta lokacin muna makaranta. Tabbas sunanta kenan. Dan lokacin da take dukana mijinta na ji ya ce, 'Salima, baki da hankali ne?'" cewar Sajida a daburce tana kallon su. Uncle fuskar Sajida yake kallo, yana kallon hoton Salima, hawaye ke zarya a idon shi ya ce, "Jikina da zuciyata na bani Sajida 'yata ce ta gurin Salima, Na'im, amma please mu je DNA test yanzu don in samu natsuwar zuciyata." Da ko na fi kowa farin ciki in har haka ta kasance Uncle. Yanzu ba sai an jima ba, mu je Uncle a duba, cewar Na'im. Ba musu haka suka ɗunguma asibiti, har Anty Maryam dan tana son a yi komai a gabanta ita ma don ta samu natsuwa a ranta. Duk wani abu da ake buƙata shi aka gudanar yayin gwajin. Suka zauna zaman jiran sakamako. Sajida kallon komai take kamar drama, bin su kawai take da ido. Sakamako ko na fitowa ya tabbatar musu da Uncle Jabir shine mahaifin Sajida. Wayyo Allah na! Rungume ta yayi yana kuka yana godiya gami da kirari wa Allah. Ita ma Sajidar rungume mahaifin nata ta yi ta sa kuka ita ma. Wani sanyi ne take ji a cikin ranta na haɗuwa da mahaifin nata. Na'im kusan ya fi su farin ciki, jikin shi har rawa yake, ya kira mominsa. Bayan ta ɗaga ne ta ce, "Au, ka shigo shine sai yanzu kake nema na ko? Kai da uncle ɗin naka duk zan yi maganin ku," cewar Momi cikin zolaya. "Momi, ki taho gidan uncle yanzu, ana neman ki," cewar Na'im cike da farin ciki. "Kai, me yasa baka girma ne auta? To mahaifinka jiya ya shigo ƙasar nan yana gida, ta ya zan fito na bar shi? Ku ƙarata kai da uncle ɗin." "Momi, emergency ne wallahi, ku taho da daddyn." Yana faɗin haka ya kashe wayar ya koma gun su uncle. "Ku tashi mu tafi gidan ne uncle, su momi na ma za su je," cewar Na'im. Ba musu suka fice zuwa mota. Uncle riƙe da hannun Sajida baya so ta yi masa nisa. Suna isa gida samu suka yi Momi ta zo ita da Daddy da Na'im ɗin. "Wai lafiya?"
Ka kira mu ka ce gaggawa ake, to menene ya faru? Cewar Momi tana kallon Na'im da ke rungume a jikin dadinsa. Anti, ina Salima, tsohuwar matata da kika raba mu da ita a cikin lokutan baya? Cewar Uncle yana kallon Momin Na'im. Taɓe fuska da baki Momin ta yi, don a rayuwarta ba ta taɓa ƙaunar Salima ba. Na ji, to sai me ya faru da hakan? Momi ta faɗi tana kallon su. Gyara zama Uncle yayi yana murmushi ya ce, ba komai, dama 'yar da ta haifa man ne zan gabatar miki da ita, gata, ya nuna Sajida. Kallo Momi ta ƙarewa Sajida da zatonta ko 'yar uwar Maryam matar shi ce, ashe ba haka ba ne. Tsaki ta ja ta ce, au Jabir, kai har murna kake ka haɗa zuri'a da matsiyata, lallai ka tabbata cikakken mara hankali, cewar Momi cikin fushi. Murmushi ya ce, haukar ta goce anti, mahaifinmu ya auro mahaifiyarmu ta haifo mu daga tsatson talauci, ni ma na gado shi, ke da baki gado shi ba sai ga ɗanki ya gado shi, domin Na'im shi yake auren 'yar tawa jinin matsiyatan, cewar Uncle yana kallon fuskarta. Wane Na'im ɗin kake cewa ya yi aure, a ina kuma? Ta yi tambayar a gigice tana kallon Na'im ɗin da ke zaune yana kallon ta. A Najeriya, kuma da sani na da izinin Allah ya aure ta, da kuma sanin ni mahaifinsa, cewar daɗin Na'im ɗin. Jagob ta koma kan kujera ta zauna tana bin su da kallo, bakinta ya mata nauyi kamar yadda ƙafafunta suka gaza ɗaukar ta. A kullum ina nuna miki muhimmancin ɗan adam a rayuwa, komai talaucin shi, amma ke ba kya gani. Ita rayuwa Allah baya son wulaƙanci da ƙasƙanci ga duk abin da ya halitta. Yanzu gashi kin raba su, gashi 'yarta ta auri naki ɗan, cewar Dadi. Ki yi haƙuri, ni dai na yi farin ciki da bayyanar 'yata. Ban damu da duk wane hukunci da za ki yanke ba, ruwanki ki bar Na'im da Sajida su zauna, ruwanki ki ce ya sake ta. Ni dai na gode wa Allah, cewar Uncle Jabir. Momi hawaye take na takaici ta ce bakinta na harɗewa, Jabir, tunaninka mugun halin nawa har ya kai na raba zuri'ata da taka? Haba ɗan uwana, tunanin hakan ko kaɗan bai zo a raina ba, sai dai na faɗi Salima ta yi nasara a kaina, ku gafarce ni, ta faɗi cikin matsanancin kuka. Na'im ya matsa kusa da ita ya rungume ta ya ce, Momi, ki daina kuka haka please, babu wani abu na kuka da ya faru a nan, ki yi addu'a Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi Momi. Allah ya muku albarka Na'im, ina so duk wani abu da kake so ɗana, ta faɗi cikin kuka. Dadin Na'im ne ya yi addu'o'i sosai a gurin kuma ya gode wa Allah da komai ya zo cikin sauƙi, aka taya juna murnar faruwar komai. Sajida na tare da mahaifinta ko da yaushe, bacci kaɗai ke raba su, inda bisa shawarar Na'im suka saka ta makaranta a nan America bisa alfarmar mahaifin Na'im. Na'im wata guda ya yi a America ya baro Sajida a can. Ga mamakinsa bata wani yi kukan tafiyar shi ba, saboda yanzu tana tare da mahaifinta. Anty Maryam ta mai da hankali a gurin ganin Sajida ta dawo abar alfahari ga kowa. Cikin ƙanƙanin lokaci Sajida ta canza, hakan sosai yake wa mahaifinta daɗi. Momin Na'im har zuwa take gidan don kawai ta ga Sajidar ta ɗauke ta su zagaya gari, ta yi mata shopping sabida ɗanta na son ta, ba ta yadda za ta yi. Haka Momi ta dawo Najeriya cike da kewar Sajidar don ta shigar mata rai sosai. Shekara guda Na'im ya kwashe ba tare da ya je gun Sajida ba. Ya ba ta damar sabawa da mahaifinta, amma ji yake kamar zai yi hauka na rashin matar tasa a gare shi. In waya suke da ita, ta dinga masa kuka akan ya zo ya ƙi zuwa, yana so ta maida hankalinta kan makarantun da aka saka ta. A yau kuwa zaune yake shi da momin shi, ta dube shi cikin kulawa ta ce, Na'im, jiki fa ba dutse ba ne, ta ya za ka baro matarka tsawon wannan lokaci ba ka je inda take ba? Haba, ta faɗi cikin sigar faɗa. Murmushi ya yi ya sosa kai ya ce, Momi, na ba ta lokaci ne ta kula da karatunta, sannan su shaƙu ita da uncle da ƙannenta. A wannan shirmen ne? Ka je ka dubo matarka.
Kar ka shiga haƙƙinta. Shi kanshi uncle ɗin naku zai ji daɗi, kar ya yi zargin ko ni ce na hana ka. Haka ne Mommy, zan je next week insha Allahu. Hira suke sosai game da Sajidar, yana ƙara bata tarihinta. Ya ƙara da cewa, Mommy, yanzu damuwa ta kawai mamanta ta karɓe ta, ta sa mata albarka ita ma.